Lambobin kamar haka: 07067575751, sai wannan 08180006222. Ai sauraro lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da wannan darasi namu mai tarin albarka mai muhimmanci, wato darasi na sanin Allah subhanahu wa ta'ala ta sunayensa da kuma sifofinsa, a wannan gidan talabijin mai tarin albarka, Manara TV. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka sani, muna ci gaba da bayanai ne a taƙaice dangane da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda ya ambaci kansa da su a cikin Alkur'ani, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato ya ambace su ko ya karin bayani a kansu a cikin hadisai masu inganci. Kamar yadda muka ambata, babu yadda za a yi wani ya zauna ya kirkiro wani suna ya maka wa Allah, baya yiwuwa. Abinda Allah ya kira kansa da shi cikin Qur'ani, to da wannan suna ne ake kiransa da shi. Abinda manzonsa mai daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kiraye shi da shi a cikin hadisi ingantacce, to wannan shine za a kirayi Allah da shi. Idan hadisi bai inganta ba, ba za a yi aiki da shi ba. Kamar yadda yake haka kawai wani ba zai zauna ya kirkiro wani suna daga cikin sunayen Allah ba.